Muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Farin cikin da muke ciki shine, wato bayan bikin sallah da aka yi, sai muka saurari wasu gwalagwalan jawabai masu kwantar da hankali daga bakin mai girma gwamna. Alhamdulillah, wannan jawabai sun faranta wa duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Kuma kamar yadda muka taru ne a wannan jama'an da aka taru, bayan ana cin abinci, wani daga cikin shugabanni na kungiyoyi ya ɗaga hannu ya ce, wallahi yau inda ƙaura zai mai da Bauchi ta zamanto kamar Dubai saboda kyau da yawan ginuwa, amma ya zamana akan taɓa manzan Allah bai ɗauki mataki ba, to ba ma maraba, ba ma lale da shi. Amma ko me zai yi mana, muna so ya yi mana, amma ya zamana haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine farko. To sai ya zamana alhamdulillah, da abin da muka saisaita su zuciyan yan uwa da suka kawo mana da ziyara, sai muka ce musu, to ga jawabin mai girma gwamna, kowa ya ji, duk wanda ya saka manga su mai girma Yarima suna nan, su a gaban su aka yi. Mai girma gwamna ya faɗa, ya yi magana, ya ce wannan abu na taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zagin manzan Allah da cin mutuncin manzan Allah da wannan bawan Allah ya yi a garin Bauchi, Allah ya turo mana wannan musiba. Sun tattauna wannan maganan da shi da mai martaba sarki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a garin Makka. Suna can suna umara, tunda su ne shugabanni, rahoton halin da gari yake ciki yana samun su. Mai girma gwamna ya ce mun tattauna wannan abin da sarki, mai martaba sarki, Allah ya kara masa lafiya. Sai ya ce to lallai muna shaida wa jama'a wannan abun ba zai taɓa tafiya ba tare da an ɗauki mataki a kansa ba. Don haka abin da ake gaya wa jama'a, kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya tabbatar an samu zaman lafiya. To bisa wannan magana da mai girma gwamna ya yi da jin daɗin abin da ya faɗa, mu ma muna daɗa jaddada wa mutanenmu, musamman waɗanda suka taso daga 20 local government, ɗaruruwan mutane da kuka zo ziyara, da ma sauran mutanenmu da amma koma ina ake, tunda har gwamnati ta nuna za ta shiga, za ta yi abin da ya dace. To muna gaya wa jama'a kowa ya kwantar da hankalinsa a yanzu, a ba wa gwamnati dama ta ɗauki doka a hannunta ta hanyar da ya dace. A ba wa gwamnati wannan daman ta ɗauki doka a hannunta ta hanyar da ya dace. Dama mun sha faɗa a lakcan mu, muna cewa mutane muna ta dannewa, a yi haƙuri, a yi haƙuri. To yanzu ma muna ƙara faɗa a yi haƙuri bisa ga wannan magana da mai girma gwamna ya zo ya faɗa. Kuma muna sa ido, za mu yi ta karatuttuka, za mu yi ta bi, za mu yi ta ji, mu ga shin wannan gwamnati wani irin gudumawa za ta bayar gurin kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mu abin da muka sani, tashin hankali ba son sa muke yi ba. Yana ɗaya daga cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare alfarman manzon Allah. Abu na biyu kuma kare mutunci da rayuka da jinin al'umman manzon Allah, shi ma yana daga cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zai jawo a zubar da jini, ko a karsani wani, ko a cuci wani, ko a zagi wani ba da wani haƙƙi ba, ba da dalili ba, to in kana da halin da zaka tare, dole ka yi wannan abin ka tare, domin me? Kare mutuncin al'umman Annabi Muhammadu kare mutuncin manzon Allah ne. To kun ga abu ya zama mana biyu: za mu kare mutuncin manzon Allah daga farautar da Wahabiyya makiya manzon Allah yanzu sun fiƙe fiƙoƙinsu, sun rantse, sun rantse dukkansu a Najeriya, kowa ya gani, sun rantse sai sun yi ƙasa da manzon Allah, sun rantse sai sun kare ɗan uwansu, sun juya wa manzon Allah baya. To alhamdulillah, mu abin da muke kira kullum, malamanmu suna gaya mana, kasan ko Bahaushe ya ce a kiyayi fushin mai haƙuri, haka Bahaushe ya ce. Mai haƙuri za ka iya yi ta mai abu yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, yana haƙuri, amma faran da ya tunzuro kuma sai ka gane baka da wayo. To wannan abin da malaman mu suka dora mu akai, shehunan mu, zaka ji kullum Maulana shi yana faɗa cewa su kansu hukuma suna kiran mu cewa mu mutane ne no trouble, no trouble, ba mu da matsala, ba mu da matsala. To kar wannan abin ya yaudari gwamnati. Abin da muke so akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi za mu yi ma ba mu san me za mu iya ba, ba mu san me ba za mu iya ba. Wannan akan manzon Allah, wallahi ba mu san me za mu iya ba, ba mu san me ba za mu iya ba. Da haka duk wanda yake tunanin wai wannan abun an taba mana shehunai, ba taba shekara nawa ana taba shehunan mu? Mun taɓa fitowa muna irin wannan magana da wannan barazana? Amma ya tafi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun shine a kaikaice hanyar fitar da mutane musulunci. Dalilin da yasa aka samu atheist kenan. Yanzu kuna gani a ƙasar nan an samu wani mutum yana nan mai suna wai dan jahannama, kowa yana bin sa a Facebook. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, ka ɗauki Qur'ani ka rantsi, ba za ka yi kafara ba. Abin da ya samar da ɗan jahannama da ire-iren ɗan jahannama da za su zo nan gaba, Allah kar ya yawaita su, wallahi tallahi da awan izala ne.
Wallahi tallahi da'awan Izala ne da irin fikirar su din na rubabben tunani, na rashin wayo, na balidanci. Idan sun kwaso abin su kuma sai su zo sai su yaba. Gashi kana ganin mutum, ka san gaula ne, ka san wawa ne, ka san fikirar da ya faɗa ƙauyanci ne, dabbanci ne abin da ya faɗa, amma kuma sai ya ce maka ai Qur'ani ne wannan, sunna ne haka. Kai kuma ba za ka iya yin inkari ka ce me, ka ce ka bar sunnar Manzon Allah ko ka ce ka bar Alqur'ani ba. Da haka sai kaga kokonto ya shiga zuciyar mutum. Kokonto yana shiga zuciyar mutum, sai kaga ya juya. Shikenan sai ya ce daga yanzu ma musuluncin ma ni ina kokontansa, na bar shi. Saboda me? Wautansu sun takura, sun ce haka musulunci yake. To kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asdaqus sadiqina, mafi gaskiyan masu gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya sifanta wahabiya, ya ce sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. Ba wahabiya ne zai maka wani abu ka tabbatar wawa ne, ka tabbatar wawa ne. Ba yanda kuma za a yi a tafi da irin fikiran sunan idan baka ga cewa mutum ya bar musulunci ba. Barin ba ku misali, mu fara da kadiyar da muke ciki. Dan Allah, dan Allah, mutane su matso da hankalinsu. Ko kai ba wahabiye ne, mun ji kana kibu, amma matso da hankalinka, kai alƙalanci da kanka. Duk wanda ba musulmi ba, sai ka zo kana kwaɗayin ya shigo musulunci, kana so ya shigo musulunci, amma da ka ce shigo musulunci, sai ka ce mai, sai ya tambaye ka wa ya zo da musulunci, sai ka ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da musulunci. Amma yana daga cikin mu musuluncin da muka yi itikadi, shi wanda ya zo da musuluncin nan ba zai iya maka komai ba, mu ma ba ma bukatan taimakonsa. Dan girman Allah ku lura da kyau, in dai shi ba kwakwalwan irin su Dr. Jaki yake da shi ba, ya za a iya shiga musulunci? A ba inda za a iya shiga. Kai da kake cikin musuluncin ka ce mai wanda ya zo da musuluncin ba zai iya maka komai ba, shi kuma yana neman lahira. Dan Allah, ta yaya za a iya shiga addinin wanda shi kansa ba zai iya mai amfanar da shi ba, ba zai iya mai komai ba? Zai iya shiga wannan musuluncin? To kun ga sare sarar rushe musulunci. A gefe ɗaya kuma ka duba ta nan hagu, zaka ji Kiristoci suna ce maka "Jesus is the answer." Jesus shine answer, shi zai taimake ka. Amma kashe shi an zubar da jininsa ne a itikadin su, an kashe shi an zubar da jininsa ne ba dan komai ba saboda ya ɗauke maka zunubanka. Ka akwai ya ɗauke maka zunubanka, ya yafe maka laifinka, ya zo ne ya gwada maka hanyar gaskiya, ya gwada maka hanyar kaza. Sai aka zo aka ce maka ga addini, wannan addini ne wanda ya zo da shi sunan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma fa ba zai iya taimakon ka ba, shi ma ba zai iya taimakon kansa ba. Sannan ga wannan addinin, sunan wannan addinin Jesus ne ya zo da shi, amma kuma zai taimake ka, zai sa ka a aljanna, zai cire ka da zai nuna maka hanyar wuta ka gudu. Dan Allah, wani addini zaka shiga in kana da hankali? Zaka ga zaka ce kana son Christianity. To ku gane, a fikirar su kawai sare sarin su fitar da mutane daga musulunci kenan, na ɗaya. Na biyu, mutumin da ka zo wai kai da da'awan shirka, an gane ko, shi wai Laraba suke cewa alkhuruju minar ramadai ilan nari, ka fita daga cikin rububin toka ka koma cikin wuta tsindim. Sun zo suna da awaye ƙwarai da gaske, sun zo suna da awa za su yaƙi shirka. Mutumin da kake da'awan za ka yaƙi shirka, ba ka son shirka, sai ka zo ka ce a tauhidinka Allah Tabaraka wa ta'ala wahidun, kuma haka ne, fi af'alihi wa sifatihi. Allah a cikin aikinsa da sifofinsa da komai nashi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne. Amma da aka zo sai ka ce in ana neman taimako na Allah ake nema, amma in taimako na wani bawa ne wanda zai iya. Sho Malama Jaji, bismillah. A samo kujera da Allah karon kallon yau wato. Sho Malama Jaji, bismillah. Shawar Jaji, wannan guran Kauran Bauchi ne fa. Sho Malama Jaji sa.
Ƙauran jaje.
A wannan Kauran Jaje ne.
Ƙauran ma'aiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam. A shi ma Kauran Bauchi ya zama ƙauran ma'aiki. Wannan ma yana ɗaya daga cikin yan uwa, mun yi wa Kauran Bauchi title daga yanzu, sunan shi Ƙauran Ma'aiki. A kaur ai wannan maganar da ya faɗa, an bai in bai ba za mu janye. A za mu janye in bai yi ba, in bai yi wani abu ba za mu janye, amma a yanzu mun masa akar makalla a sakar masa. An gane? To abin da yake akwai shine, yan uwa, maganar da muke yi, mutumin da ka zo ka ce wai ba a neman taimakon wani ɗan adam sai a abin da zai iya. To dan Allah, a nan gurin idan ka kaddara cewa akwai abin da Allah zai iya, akwai abin da wani ɗan adam zai iya, tsakani da Allah wannan ba shirka ba ne? Ainu shirki. In suna neman shirka madaranta, to sun samu wannan abin, saboda ka haɗa Allah da wani bawansa, cewan Allah zai iya, bawansa ma zai iya. Saboda misali yadda suke faɗa, sai su ce kamar yanzu wannan ne, a ce da Allah malam miƙo min wannan kwalban lemun nan.
To ɗayan biyu ne. Eh, na ji na ce Shehu Junaidu miƙa min, sai ya miƙa min. Amma ɗayan biyu, ka yadda Allah zai iya ko ba zai iya ba? Ka ce ba zai iya ba, ka zama arni. Ba haka ba ne? To sai kuma ka ce Shehu Junaidu zai iya. To wai me sa ba za ka iya neman taimakon Allah ba? Da Allah ya taimake ka da Shehu Junaidu ya taimake ka, wanne fi? Allah ne ya fi ya taimake ka. Sai ka bar Allah tabaraka wa ta'ala, bayan kuma ka yi itikadin zai iya, sai ka nemi Shehu Junaidu ka ce ya maka. To wannan abin da ka nemi Shehu ka ce Junaidu ya maka da sunan taimako ne yake da shi a zatinsa, yana da tasiri, wannan shine ainu shirki, asalin shirka kenan, shirka ta madaranta kai tsaye. In kana neman wannan, mu abin da muka sani gaba ɗaya, dukkan aiki da ka gani, ba wani aiki da ɗan adam yake yi ba tare da yardan Allah ba. Yau in ka ce ɗan adam yana da tasiri a cikin abin da yake yanzu, wannan ba magana na ba ne, ni nake yi da kuma irada ta nake yi. Daga ran da ka kudure cewa maganan nan da nake yi ni nake da tasiri akan maganan, wa ma ta'malun, Allah shi halicce ku da abin da kuke yi. To daga ran da ka kudura haka, ka zama arne. To da haka wannan tauhidin da Wahabiya suke kira taimakon mutum akan abin da zai iya, neman taimakon dan adam, wallahi shirka ne, wallahi tallahi shirka ne.
Ba littafi guda Bukhari yake da shi ba akan khalqu af'alil ibad?
Khalqu af'alil ibad kuma yana ɗaya daga cikin mas'alar da malamai suka gwama ta ƙwarai da gaske, suka tattauna ta wannan mas'alar. To abin da ya kamata yan uwa su gane, daga ran da ka zo ka yadda wa wani dan adam yana da tasiri, har kana kallonsa yana da wani abin da zai iya, to ka tabbatar ka faɗawa din shirka. Kaman abin da yake faruwa shine yanda malamai suke faɗa, wato kaman tsakaninmu da Kiristoci ne. Su Kiristoci, ba Kiristoci ba, afuwan, wanda ba su yadda da Allah ba, sai suna kallon duk abin da ka yi, wannan abin ƙoƙarin ka ne, tasirin ka ne. Misali, in ka zo ka ce 1 plus 1 equals to me? 2 zai baka ko? Sai suka ce to da baka haɗa 1 da 1 ba, 2 ba za ta fita ba, ko Allah ya so ko bai so ban ka haɗa ɗaya da ɗaya, biyu za ta fita. To kaga wannan shine ainihin shirki. Su kuma musulmai da suka zo sai suka fada cikin wadin ma'asiya, sai suka ce komai Allah ne yake yi, mu shakalgale kawai, ba ruwanmu, ko ka hada ko baka hada ba, biyu za su fita. Su kuma sai suka fada wadin sabo. To a nan kadiyar mu da Wahabiyya abu biyu ne: akwai yan hakika, akwai yan Wahabiyya. To dukkansu gaba ɗaya a matsayin da suke kai matsayi ne na shirka. Bari ku ji yadda suka haɗe. Su yan hakika da suka tashi sai suka zarce, sai suka ce komai Allah ne yake yi, dan adam bai da tasiri. Maganan nan da nake sai Allah ya so, in na yi motsi sai Allah ya so, bacci sai Allah ya so, in sha ruwa ba ruwa ba ne zai kosar da ni, Allah ne. Da suka ga komai Allah ne, sai suka ce kai, dan adam din ma Allah ne. Kun ga yadda yan hakika suka bata? Sai suka ce dan adam ma Allah ne, sai suka ce komai Allah ne. Saboda me? Zunzurutun tasiruwantuwansu da abin da duk ka gani cewa Allah yake, sai suka ce komai Allah ne. Su kuma Wahabiyya da suka zo sai suka fada su ma a wadin shirka. Da suka zo sai suka ce ga aikin da dan adam zai iya, ga aikin da Allah zai yi, sai suka raba, sai suka yi wa Allah kishiya a wajen aikinsa. Sai ya zama na yan hakika ya fi dama dama ma akan na yan izala, saboda su yan izala da suka tashi rage wa Allah kima suka yi, suka nuna akwai abin da Allah ba zai iya ba, wannan wane ne zai iya. Su kuma ya hakika sun yadda Allah ne yake yin komai, sai suka ce kai, komai da yake yi wannan ma komai ka gani Allah ne. To da dan hakika da yan izala dukkan su batattu ne, amma hakika na jabu. A fahimci wannan. To abin da yake da akwai da tasiri shine ka yadda dukkan wani abu da ka gani, dukkan abu da ka gani asbabu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare su, amma asalin abin hakikatan, wannan shi ake kira ilimin hakika na gaskiya, hakikatan Allah ne yake yi, hakikatan Allah ne yake. Maganan nan tawa da kuke jin ta yanzu, maganan nan tawa da kuke jin ta yanzu sababi ne na isa zuwa kunnanku, amma wa ya isar da maganan, wa yake da iko akan maganan? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Amma ni harce na da komai nawa sababi ne. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, ka kudura abinci ne ya ƙosar da kai ba Allah ba, sunan ka mushriki. Sai dai ka yadda abinci sababi ne, amma Allah ne ya kosar da kai. Idan ka sha ruwa ka ƙoshi, ka kudura ruwa ne ya kosar da kai ba Allah ba, sunan ka mushriki. Sai dai ka kudura cewa ruwa ne sababi, amma Allah ne ya kosar da kai. Wannan shine wa yas'alunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fatta bas menene fat ba sababa, mun bashi sababi akan komai. Wannan shine hakikanin tauhidi. Amma in ka kudure dan adam yana da wani abin da zai iya, Allah yana da wani abin da zai iya, labudda kai wa Allah kishiya. Kuma tambaya, ku tambaye su, duk wanda ya zo ya ce maka Aiki neman taimakon ɗan adam akan abin da zai iya. Yana gaya maka wannan, ka ce ba ni sahabi ɗaya ko tabi'i ɗaya ko tabi'u tabi'i na ɗaya da ya taɓa kawo wannan fikira. Ya baka sahabi ɗaya ko tabi'i ɗaya ko tabi'u tabi'i na hadisi kan bai isa ba, aya bai isa ba. To mun sako zuwa ga sahabi ko tabi'i ko tabi'u tabi'i na da ya taba cewa akwai aikin da ɗan adam zai iya, akwai aikin da Allah zai iya, sai ya zama na ɗan adam a aikin da zai yi yana da tasiri. Wannan jahilci ne, ya kamata Wahabiya su fahimci haka. Abin nan da suke faɗa, wallahi tallahi shirka ne. Su lura da kyau. Mu abin da muke yi tikaji, duk abin da kaga dan adam yayi, motsinsa da komai, tasirin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai yasa zaka ga wani aya Allah yana cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake kashe rai lokacin da mutuwan ta yazo. A wani aya sai ka ji ya ce maka qul yatawaffakum malakul mautil ladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakkala muku shi yake kashe ku. Can Allah ya ce shi yake kashewa, nan kuma ya ce mala'ikan mutuwa shine yake kashewa. To a nan sai dai ka ce zaka ta Qur'ani kenan. In ka ce mala'ika hakikatan shi yake kashewa, kai shirka. Amma in ka ce Allah hakikatan shi yake kashewa, shi mala'ika sababi ne, wasiɗa ne, to shikenan ka fita. To idan ka fahimci wannan sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tasirin manzon Allah. Idan ka zo ka nemi taimako, lokacin da ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kudire a ranka cewan Allah bai isa yayi maka ba sai manzon Allah ne zai maka, ka faɗa wadin shirka. Kai kuma in ka zo ka ce ba a neman taimakon Annabi, to ka ruguje dukkan asbabu da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa na idan ka abinci sababi ne in ka cika koshi, ruwa sababi ne in ka sha ka koshi, rashin likita sababi ne in ka je wajensa ka samu lafiya. Amma hakikatan Allah shi ya ciyar da kai ka koshi, hakikatan Allah shi ya shayar da kai ka koshi, hakikatan ba likita ba ne ya baka lafiya, Allah ne ya baka lafiya. To kai riko da waɗancan asbabun, baka da lafiya ka je wajen likita, kana jin kishin ruwa ka nemi ruwa, kana jin yunwa ka nemi abinci, kana buƙatan taimako ka nemi manzon Allah. Itikadin da kai akan likita ba shi ya baka lafiya ba, ba shi ya abinci ba shi ya kosar da kai hakikatan ba, ruwa ba shi ya kosar da kai hakikatan ba, ka riƙe su a mazaunin wasiɗa sababi, to haka zaka riƙe Annabi Muhammadu. Daga sanda ka zo ka ce Annabi ba na buƙatan taimakonka, wallahi tallahi ka faɗi wannan wa manzo Allah, sunan ka murtaddi, kafiri sunanka. Ba wani wannan mutumin da ake magana akan sa ba musulmi ba ne, yan uwa ku fahimta, murtaddi ne, yayi ridda, yayi ridda tuntunin, kar ma ku sashi a sahun musulmai, murtaddi ne. Da haka kwan gaba kwan baya ne. Ban gane ba, ka zo kana cewa, ka zo ka ce wai ni ina nufin in na zo zan faɗi in kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma in dan je na ji rashin lafiya in kira sunan manzon Allah. Amma ka mance cewa idan ka ji rashin lafiya zaka tafi gurin likita, saboda Allah ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To me yasa zaka yi isti'ana da likita? Kana zuwa gurin likita, a fahimtar ka ka ruguje iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a fahimtar ka ka ruguje wa idza sa'alta fas'alillah.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.